Yadda ake tsara gari da anguwa gaba ɗaya ya kasance da wajen asibiti da wajen makaranta da hanyar wucewar ruwa da ƙila ma in ya fita da dam da dai sauransu, da yadda ruwan zai iya dawowa ya shayar da 'yan anguwa da dai sauransu. Shi ake kira da urban and regional planning. Shi idan ka karanta urban and regional planning ka samu number one ticket ɗin yadda za a yi fama da kai a anguwanku ne. Ka shigo layinku, ka fara solving problem daga layinku. Layinku, shin kowa yana yin hanyar wucewar ruwa? A'a, duk ba a yi. Ta yaya za ka taso da wani idea da za ka fahimtar da mutane kan cewa yin hakan shine best solution wa environment ɗin da ake ta ɓangaren lafiya, ta ɓangaren da sauransu? Abu na farko da in za ka yi gini, ka yi haƙuri, ka taimaki ginin ka, ka yi shine ka tabbatar ka yi hanyar wucewar ruwa a gaban ginin. So ba kuma iya yin hanyar wucewar ruwa ba ne a ala, a zauna a matsayin kwamiti na anguwa. Idan ruwan nan da ya haɗu kowa ya yi, in ya fita ina zai je? Ya kamata mu fara karkatar da hankalinmu wajen kare muhalli a bisa karkatar da hankalinmu wajen sa ido akan wasu ababe. A'a, ginin wane ya yi screening da fenti, ni ma ina son nawa in screening da fenti, ko da ƙawata gaban gidan kawai za a yi ciki. Oho. Farko da za ka yi shine ka yalwata gidanka kuma ka yalwata zuciyanka wajen yin ma hanyar wucewar ruwa a gaban gidanka. Idan ka yi, ku zauna da 'yan anguwa, idan ruwan nan ya fita ina ya yi? Kada kuma a yi rubutu a ce wai lalai sai an kai ma gwamnati, gwamnati za ta solve. In an yi ba laifi ba ne, dama aikin gwamnati shine kare lafiya, security and welfare al'umma. Amma wani hoɓɓasa kuka yi musamman ta ɓangaren gini? Ni wannan ɓangaren gini ne aka shigo. Ta ɓangaren gini wajen magance tsaiko na ruwa da ake samu da dai sauransu. Yanzu halin da Maiduguri ta shiga ya zama abin tsoro. Sannan shekarar nan a arewacin Najeriya, Kano, Zaria da wajaje, ambaliyar ruwa ya fara hararo mu.